Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin al'umma. Za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ba da umarnin dakatar da mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Ko menene dalili? Ku biyo mu sannu a hankali don jin cikakken bayani. Za ku ji cewa hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi kira da a dakatar da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, biyo bayan ɓarnatar da kuɗaɗe tare da kashe su ba a bisa ƙa'ida ba, kuɗaɗen da yawansu ya kai kimanin naira biliyan 3.4. Tun farko dai hukumar ta bayyana cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi ɓarnan waɗannan maƙudan kuɗaɗen ne a tsakanin shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2017. Wasu rahotanni sun rawaito cewa hukumar ta fitar da bayananta ne a wani rahoto da kwamitin da ta naɗa na bincikar masarautar ya gudanar, wanda shugaban kwamitin Muhuyi Magaji Rimin Gado ya sanya wa hannu tare da miƙawa manema labarai a ranar Litinin. Kwamitin ya ƙara da cewa hukumar ta yi bincike ne bisa ƙarar da aka shigar gabanta na ɓarnar da sarki ya yi tare da yin abin da ba shi da amfani da kuɗaɗen masarautar Kano ƙarƙashin mulkinsa. Amma duk da haka masarauta ta yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma da martaninta na kare kanta cewa waɗanda suka yi wannan lissafe-lissafe ko suke wannan zargi ba su yi zargin a daidai ba, ta yadda shi ma'ajin kuɗi na wannan masarauta, wato Alhaji Bashir Mahe Wali, ya fitar da wannan sanarwa. Shi ma a jiya ya sanar da cewa wayannan duk lissafe-lissafe da aka yi ba haka ba ne, don haka ya ba da bayanai ga 'yan jarida a taƙaice. Don haka idan kun biyo mu sannu a hankali, a gobe za ku ji cikakken bayanin martani da lissafe-lissafe da masarauta ita ma ta wallafa, wanda hakan shi ma yana nufin cewa tana bawa kanta kariya akan wannan zargi da ake mata, wadda ta ce bata ji ba, bata gani ba, kuma ba shi da ƙamshin gaskiya a cikinsa, face dai wasu ne kawai suke neman su ɓata sunan mai martaba, duk da ƙoƙarin da ya yi na wajen ganin cewa ya da martabar Kano daga karɓarsa wannan mulki. To jama'a, ko me za ku ce akan waɗannan batutuwa? Sai mun ji daga gare ku. Da Allah kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa ko kuma ku danna subscribe, domin da haka ne kaɗai za ku ringa samun abin da muke ɗorawa da ɗumi.